Yana daga cikin hikimomin Allah na jarraba mu da abubuwa munana dan halin kowa ya fito a gani. Shi Allah ya sani, amma adalcinsa ba zai maka hukunci da sanin da ya maka ba, zai maka hukunci da abin da ka aikata a zahiri. Yanzu dukkaninmu ba wanda Allah bai san zuciyarsa ba. Da akan wannan ne kawai sai Allah ya ce to wanda na san zuciyarsa da alheri ku tafi aljanna, wanda zuciyarsa da sharri ku tafi wuta. To in an yi haka wani bawa zai ce to ya Allah, kawai dan ka san zuciyata sai kai mu hukunci da haka, a bari mana in yi, ko ba haka ba? To shi yasa Allah sai ya bar kowa ya aikata a fili, sai ka aikata ka yi komai, to sannan sai Allah ya nuna maka aikinka ka yadda kai kai. To daman shi yana da ilimi kuma a kanka, daman ya san ba za ka yi saɓanin wannan ba, to sai kama ka da hukunci. Ina ba ta an gane. To da haka yake cewa duk waɗannan abubuwan Allah yana yin su ne don ya yi tankaɗe da rairaya, a gane nagari a gane bara gurbi, wal jaza'i alal a'mali salihah, kuma dan yayi wa mutane sakamako akan ayyuka nagari da suka yi a fili aka gani, wal jaza'i alal a'mali as-sayyi'a, kuma dan yayi wa mutane wanda suka yi munanan ayyuka sakayya bisa ga abin da suka aikata munana wanda aka gani, liyajziyal ladzina asa'u bima amilu wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna.